Ke, buɗe fuskar ki zaki. Babu wani abin arziki da za a ɓoye mana balle mu siya.
Da alama ku 'yan uwan mijina ne. Amma me yasa kuka zo min a haka? Kun ga. Don Allah kada ku bani tsoro.
Abin da ya fi tsoro za mu baki. Ai tun da kika yi karambanin kutsowa cikin ƙasar da ba taki ba, yaren da ba naki ba, ƙabilar da ba naki ba, dangin da ba a gayyace ki ba.
Amarsu ta ango, ba sai kin buɗe idonki ba, domin mun zo miki da albishir, albishir da dangin miji. Jini ɗaya, ‘yan uwa ɗaya, ƙasa ɗaya, yare ɗaya.
Ku yi haƙuri.
Dama ba ki da abin da za ki ce illa haƙuri, saboda kin riga da kin cuce mu.
Ku 'yan uwana ne yanzu. Don haka ba zan biye muku ba.
Dakata. Mu ba 'yan uwanki ba ne. Babu abin da ya haɗa mu da ki. Jininmu ba ɗaya ba, ƙabilar mu ba ɗaya ba, ƙasar mu ba ɗaya ba. Don haka babu abin da ya haɗa mu da ki.
Ai ni so ne idan kin cika mace. In har kin cika mace, ki biye mana yanzu nan ki ga aiki da cikawa.
Yau aka kawo ni gidan nan. Aka damƙa amanata a hannun yayanku. A san raina, ina so mu zama 'yan uwan juna. Saboda a ƙasar nan ba ni da wanda ya fi ku.
Munafuka, gwiwan hannu ya fi ƙarfin lasan harce. Duk kini bibinki da munafurcinki ba zai sa mu amshe ki ba.
Yau ce ranar ki ta farko ta zuwa ɗakin miji. Mun tafi mun bar ki da 'yar ƙaramin matsalolinmu ta yau. Daga yau za ki ci gaba da fuskantar matsala har sai kin tsani Najeriya. Zo mu tafi.
Ban tsani Najeriya ba. Don bai min komai ba. Sannan ina tare da soyayyar mijina. Wa alaikumussalam.
Na dawo a lokacin da bai kamata a ce na dawo ko? Kin san al'adan namu na Najeriya, ranan aure haka abokai sukan raka ango. To idan ba sun yafe ma ba, dole sai kai ma ka raka su. Daga nan sai na biya na ce bara na siyo miki kazan angwanci.
Ba za ka taɓa yi min laifi ba, Sadam. Sai dai na yi kewar rashin dawowarka da wuri.
Zan fanshi wannan kewar da na bari a baya.
A'a. Na yafe maka, ba sai ka biya ba. Yanzu wace irin kaza ka siyo mana?
Kaza ne na siyo miki, kyakkyawar kaza irin ta amare. Kuma wannan kaza musamman mai suyanta yakan yin ta ne saboda irin wannan rana.
Yanzu shi mai soya kazan sai lokaci zuwa lokaci yake yi kenan?
Mm-mm.
Na san za ki yi tunanin cewa ba kowane rana ne ake aure haka ba ko? To shi saboda ƙwarewarsa daga can nesa ma ana zuwa siya a wurinsa.
Ya fi kowa iyawa ne ko me yasa?
Saboda kawai ya iya ne, kuma ya iya suya ne, kyakkyawan suya kama amarya.
A'a, to gaskiya dole ya tsada.
A su Khadija sun zo kuwa? Don sun gaya min za su zo don kusan juna. Na kuma san cewa ban da Umma da Abba ba ki san kowa ba.
Eh, sun zo, amma ba zan iya gane kowacce daga cikinsu ba.
Me yasa?
Saboda kunyarsu ta hana ni in buɗe fuska na. Sannan kuma bana so in buɗe lulluɓi na don bana son kowa ya fara ganina idan ba angona ba.
Ya zama dole gobe su dawo don ku shaidi juna ko?
To, buɗe mana kazar. Wallahi, da a ce ina da dama, da na kai ka ƙara a kotun masoya domin ka aikata babban laifin da bai kamata a kama ango da shi ba.
Shi yasa kafin na fara zance na da roƙo na fara. Kin ga ko da an kai ni kotun masoya za a mini hukunci zan samu sassauci.
Ai ko da baka nan zan ji tamkar kana nan saboda na samu jin daɗi da kulawa daga gare ka mijina.
Ni ne na samu wannan jin daɗin saboda soyayyarki za ta ɗauke ni ta min rakiya na je inda zan dawo ta ɗebe min kewarki.
Ni kaina na san cewa na yi dace, kuma dacen da na yi ba zai taɓa ban kunya ba. To, dakata kada in cika ka da surutu, sai ka dawo. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya.
Amin ya rabbi. I miss you.
Sai ka dawo.
To sai na dawo.
Yawa.
Jibi, saboda tsabagen ƙauyanci, kayan kallon ma a kunne suka bari.
Irin haka ne fa yake kawo damuwa. Daga wani abu ɗan kaɗan ya yi spark sai ki ga gobara ta tashi. Ƴar ƙauye gidan ma wani ah.
Amma daga alamu kamar bata san shigowar mu ba.
Ina jin haka.
Bari na fahimtar da
Ya kamata.
Tashi! Da yake a gida ba a saba da gurin laushi ba, barantana AC. An zo an samu guri an mimmiƙe kafa.
Na Allah ki haƙuri. Ban jima ba bacci ya ɗauke ni.
Au, baki daɗe ba da bacci ya ɗauke ki, shi yasa kika bar kayan kallo a buɗe, saboda baƙin ciki dan ba naki ba ne.
Ai gani na yi kayan Sadam kayana ne. Ko ba mijina ba ne ba?
Sai dai a tsaya a miji da mata. Amma ba yanda ya zama ƙabilar ki, barantana ya zama jininki.
Kin ga, wannan gorin ƙabilan ya isa haka. Ya isa. Ni ban ga dalilin da ya sa kuke min gorin ƙabilanci ba. Saboda ni musulma ce. Kuna yin sallah, ina sallah. Kuna alwala, ina alwala. Kuna azumi, ina azumi. To, menene bambancin mu? Saboda ni 'yar wata ƙasa ce kuma ku 'yan wani ƙasa ne. Ya isa, ya kamata ku gane fa.
Idan ma ba dole ba ne aka samu muka zo nan gurin, babu abin da zai haɗa mu da ke, wai kunkuru da atishawar gero. Sai a tashi aje a kashe kayan kallon.
Sannan ku da zuwa, ina wuni?
Dakata! Ai ko a lahira ba na fatan haɗa hanya da ke, balle ki gaishe ni. Balantana a nan da nake da ikon hana ki da ƙarfi na da kuma iko.
Ku fa 'yan uwana ne musulmai, kuma 'yan uwan mijina. Wai dan Allah me na yi muku ne? Ku faɗa min inda akwai abin da na yi muku wanda ba daidai ba. Na yi alƙawari zan daina. Dan ba ni da 'yan uwan da suka fi ku a nan.
Su kuma su Umma da Baba ba a ɗauke su da muhimmanci ba, shi yasa ake cewa ba a da wanda suka fi mu.
To bara ki ji, an biyo ta barauniyar hanya ko? Kin shigo cikin danginmu mai tsafta kina so ki rusa mu. Kin shigo cikin danginmu ba a san ranmu ba. Don haka an baro gida kuma za mu tafi. Idan baki san sunanmu ba ki sani, ni sunana Intihar, sunan wannan ƙanuwan mijin naki Khadija. Abinda aka tilasta mu mu zo mu yi. Don haka sai an jima, zo mu tafi.
To, ku gaida gida.
Ba ma buƙata. Sai iya yi. Aure tara gida ɗaya.
Kaman akwai abin da ke zuciyarki amma kin kasa furtawa.
Gaskiya ne akwai. Kewa da tunani. Da kuma tunanin yadda zan ci gaba da rayuwa ba tare da iyayena ba.
Ya kamata ki san cewa soyayyarki da ƙaunanki yana tare da ni. Kuma ya kamata ki ɗauka cewa 'yan uwana 'yan uwanki ne. Ina ganin kamar wannan zai taimaka.
Gaskiya ne. Zan yi ƙoƙarin yadda da hakan. Amma ka san cewa komai sai a hankali.
Na san cewa gida sai da haka. Su Khadija sun zo?
Eh, sun zo. Yanzu ma na gane su, akwai Imtihal da kuma Khadija.
Imtihal ma ta zo nan gidan?
Eh, yanzu na fara gane su.
Ba komai.
Yawwa, ni kam me yasa na ga kaman ka yi magana da mamaki a yayin da kake faɗan sunan Imtihal?
Sabida na sani cewa Imtihal ba ta da hankali. Maybe ma da ta zo nan gidan ba ta bari ba sai da ta yi miki rashin hankali.
To wannan karan baka faɗi daidai ba, domin da suka zo gidan nan ta ma fi mun faran-faran fiye da Khadija. Dan ta fi Khadija sakewa.
To, ikon Allah.
Ɗan adam yakan canzawa a ko da wani lokaci, killa ma yanzu ta canza.
Me yasa kake kokwanton hakan?
Na daina.
Ni kam yaya kuke tsakaninka da Imtihal?
Yadda muke da ita, mahaifiyarta ƙanuwan abbana ne. Sai ta buƙaci za ta zo gidanmu ta zauna na kwana 2.
Allah sarki. To Ubangiji Allah ya bar mana zumunci kuma ya bar mu tare ga baki ɗaya.
Amin summa amin.
Yawwa. Gashi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wai dan Allah me na yi muku ne? Daman haka mutanen Najeriya suke, ba su da tausayi.
Dakata! Dakata na ce. 'Yan Najeriya 'yan ƙasa ne masu tausayi. Kuma suna tausayin su ne daidai da abin da ya dace a tausaya mawa.
Ke ma kike ba ta amsa. Ke baki san cewa kwaikwayon sirrin ƙasar mu take kwashe ta kai ƙasar su ba?
Don Allah ku tausaya min. Ko da ɗan kaɗan ne ku matsa min. Na shiga cikin danginku.
Mu baki ɗan lungu daga cikin danginmu, mu ɗan matsa miki. To bara ki ji in gaya miki. Ke kaɗai ne matsala a cikin danginmu. Duk wannan bai ishe ki ba, a shine kike cewa a ɗan matsa miki ki sake shigowa. Eh lallai, a matsa miki ki sake shigowa.
Ciki.
Ni wannan kukan nake so ki daina saboda mai magana na fahimci me ke faruwa.
Ƙannenka ne.
So Intihad da Khadija ko?
Ya aka yi kai saurin gane da su nake?
Saboda na san ba sa da kunya, za su iya aikata abin da ya fi haka ma.
Ba na so na zama dalilin saɓawarka da 'yan uwanka. Kamar yadda ba na so su san cewa ni ce na saka ka hukunta su. Wallahi babu ranar da suka zo gidan nan ba su mun gori ko cin mutuncin cewa ni ba 'yar ƙasarsu ba ce ba.
Me yasa baki sanar da ni wannan labarin tun tuntuni ba?
Waɗannan su ne dalilan. Ni kai nake so, kuma da kai nake so na rayu. Ba na so ka samu matsala da 'yan uwanka a kaina. Ni burina ma shine na zama ɗaya daga cikinsu.
Ina zuwa, zan dawo yanzu.
Iltiham?
Na'am.
Alamu sun nuno kamar ciki take da shi ko?
Ciki ne kaɗai ke sanya mace amai a irin wannan lokacin.
Shi kenan. Daga yanzu zuri'ar mu ta cakuɗu da wata. Za a fara lissafo ƙabilu daban-daban. Ya cuce mu.
Amma ya kamata a ce mun fitar da ita a cikin wannan gida.
Umma, na zauna na sanar da ke saboda tun kafin wannan auren kin san irin takun saƙa da muka yi da su. Kuma har muka zo muka daidaita, komai ya wuce. Yanzu kuma sun dawo da rashin mutunci. Shi yasa tun wuri na zo na sanar da ke saboda kada mu maimaita irin abin da ya faru a baya.
To dakata, ni ina ruwana, ina ruwana. Ba abin da ya min zafi, kuma ka sani tun farko dama ba na goyon bayan wannan auren da za ka yi. Ba abin da ya min zafi. Yawa, tun farko ban goyi baya ba, har yanzu kuma ba na goyon baya. Yawa.
Don haka yanzu ma suna ciki, sai ka tashi ka je ka same su ka sanar da su. Amma ni babu yawuna, ba ruwana a ciki. Yawa, kuma in gaya maka, tun da wuri ka nemo jinsin harshenka ka aura. Kar ka kuma yo mana kwashe-kwashe. Irin kwashi kwaraf ɗin da kake yi, kar ka saki.
Ciki kuma. Kuma na yaye Sadam?
Saboda haka ya kamata ku gane cewa haɗin Allah ne, kuma shi yake jujjuya al'amuransa yadda ya ga dama. Hasada ko wani masifa tsakaninku da ita ya kamata ku bari, sabon kuna da hankali. Da da masifa da dakatar da ku na taho nan, amma sai na samu wani albishir a bakinku wanda ba zai iya bari na yi faɗa da ku ba. Shi yasa zan juya al'amuran zuwa ga salama, ni da ku mu dakata mu yi magana na fahimta. Waccan nan 'yar uwanku ne, tana zama a nan, ba ta san kowa ba sai ni, sai kuma ku, mu ne gatanta a nan ƙasar. Zan koma, amma ina so daga yau ba na so na sake samun wani abu makamancin haka. Don in na dawo akan wannan zancen ba zai yi kyau ba tsakaninmu da ku.
Babu ran da zai gane. Babu ran da zai gane ina komai ne saboda shi. Babu ran da zai gane na. Amma babu.
Har yana cewa wai mun zama ɗaya? Da wannan ƙabilan za mu zama ɗaya? Ta yaya? Kai, gobe ma sai mun koma gidan mun sake mata gargaɗi akan wannan maganar.
Da Allah ki turo da kayan nan. Ya kamata ya zo by now. Eh. Na san halinki, na san halinki. Za ki iya ce min kayan zai zo nan da kwana 2. Maybe na san zai iya fin lokacin. Don Allah je ki turo min da wuri. To shi ke. Kin yi alkawari da kanki ko? To, ina zo za mu yi magana anjima. Lafiya za ku shigo min gida babu sallama?
Sannu. Na ce sannu. Wato wai ke har kin isa mu zo gidan nan mi miki abu sannan ki gaya ma yayan wai mun zo min miki abu? Har kina sa yana dukan mu? Wannan shine na farko na ƙarke. Kar ki bari in ji, kar in gani. Wai mu zo gidan nan mi miki abu ki gaya ma yaya. In ba haka ba, in muka dawo sai mu miki ninkin ba ninkin shi. Zo mu tafi.
Sai da suka zo gidana suka hana ni cin abinci. Ok.
Ai ta ce ba ta ji, kaɗan ta fara gani.
Wannan hancin nata nake so na samu. Wannan hancin da take mishi kwalliya da shi ba, shi nake so na samu na rusa. Sai an tattara gawanta an fitar da shi daga cikin wannan gidan.
Gaskiya, don wallahi sai mun kareraya mata kafafu da Kafanta za ta kwashe kayanta ta bar gidan.
Ba ta ce ba za ta tafi ba, za ta gane ƙaryan iskanci da ke yi.
Ke? Ni ba malalacin namiji ba ne da zai sa gidana in gagara sai shi.
Ni ma kuma da kake gani na ban yi lalacewar da wani zai sa min yarinya a gaba yana duka ba akan wata kabila mara asali banza wofi kawai. Zo nan! Ka ga wadda ya kamata ka ci gaba da duka nan, amma wannan ba ta yi rashin so da rashin gatan da wani ɗa namiji ba a haife shi ba da zai sa min ya a gaba ya riƙa duka. Ka ji na gaya maka, ka kiyaye ni wallahi. Hajiya Zainab! Hajiya Zainab!
Lafiya dai?
Ba ku gaya wa Sadam Ibtihan ta wuce ƙaramar yarinyar da za a riƙa duka ba? Ko ku gaya mishi tana da matsayin da ya zarta nashi ba?
Wai me ya faru ne haka, lafiya?
Babu abin da ya faru, amma yana gab da faruwa in har ba a kiyaye ba.
Mama, ina ganin cewa ina da ikon da izan Intihas ta min laifi na mata hukunci ko na tsawatar mata.
Saboda jakar da aka sa su lallace aka siyo maka? Ko kuma in har kana da damar dukanta sai ka dake ta akan wata kabila, ko kuma in ce jakar da ka jajibo mana daga ƙasashen ƙetare.
Ya kamata ki sani cewa ita ma ɗaya ce a gare ki. Yadda Intiha take a wurinki, ita ma haka ta ɗauke ki tamkar mahaifiya a gare ki.
Ita ɗin banza? Ko dan ka ga Ibtihan kaɗai na mallaka kake so kai mun habaici da ita ta zama 'yata? To bari ka ji, baka isa ba. Ba na maraba da ita. Sannan kuma ba na kalan dangin da ba nawa ba, bare han ƙetara wata ƙasa.
Haba Hajiya Maryam, bai kamata ki yi irin wannan maganar ba.
Dakata. Ina magana ne akan abin da ya shafi dangin juna. Ba ina yi ne saboda daɗin bakina ba, saboda haka ki bari sai na sa da ke.
Dangin juna?
Ƙwarai da gaske. Sadam da Khadija su ne suka haɗa mu da ke. Da babu su ke ma ba a cikin mu kike ba. Saboda haka ki bari in mishi magana da kai.
Ya kamata ki sani girman da nake baki bai kai da zaki tsaya kina gaya min maganganun banza akan mahaifiyata ba.
Kai wani iri ne? Eh? Akan me? Ta kake gaya wa haka? To ita ma a matsayin uwa take a wurinka. Kar ka saki, kar ka kuma. Hajiya Maryam, ki yi haƙuri. Ni kaina ban goyi bayan wannan abun ba. Kin gani dai ba irin kai ruwa ranar da ba a yi ba. Amma abun ya riga ya ci tara.
Umma, duk laifin yaya ne. Sanadiyan wata ke sa ya sa zumuncin mu yake so ya lalace.
Ni ma dama ban yarda da ita ba. Kawai dai an riga an ƙaƙaba mana ita ne. Ka shiga taitayinka tun da wuri. Ka san irin lafazan da za ka gaya mutane. In ba haka ba?
Haba Sadam. Ya kamata ka daina sa wannan damuwan a ranka. Ka yi haƙuri mana. Ka zo mu shiga ka je ka kwanta. Ya fi maka wannan zaman da kake. Ka ji don Allah.
Zancen iyaye, buri na zama na aure, in haifo mata gwaye.
Yanki ba ɗaya muke ba, yau an ce sai na koma lardi na, yaya zan yi?
Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a sami ban kwana ba mu saba ba.
Ƙasa ta yaya kuke so ku raba ni da rayuwata? Bina zamar mu na ƙauna, ƙasar wai za a raba ta. Yau an ce sai na koma arewa in bar matata.
Sai dai kwa ɗauki raina, ya zan yin bar mijina, ni da kai bayar da za mu yi bar juna ba mu saba ba.
Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a samu ban kwana ba mu saba ba.
Jama'a ku ji tausayin mu, kar ku yi mana yankan ƙauna.
Inda a ce ku raba ni da mai sona, dogon da ku ɗauki raina.
Allah shi ya haɗa mu, ku bari kar ku yi barna.
Mun saba zamar mu tare, komai mai babu wa'are, hali na zaman kaɗaita za ku sakan ban saba ba.
Cali B, I am one, Naija is one. Yoruba, Hausa and then Igbo. The reason each one are born. The world don't go to the beat of one drum. You have your own, I have my own. Everybody out there has his own. Nigerian people will kill us all. I love my wife, she love me too. We take an oath and that is true. For worse, for better, we still get on. And I get married 7 years now. You born children, one name Habu, one name Habiba, one name Chiku. Nigerian crisis the first Chuku Chuku. We only peace, peaceful breed. Baba God now, we need you please.
Ɗan uwan juna ne ku duba, kar ku yi rabon ƙauna ku azaba. Jini da hanta ba su rabe ba, wuya da daɗi ba mu rabewa.
Ku gane Allah shi ya haɗa mu, da ni da mai so na duk ya bar mu. Don haka kar ku shiga lamuranmu, ƙasar mu ɗaya 'yan uwa ne na juna.
Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a samu ban kwana ba mu saba ba.
Rabuwar mu ba zai yi kyau ba, zuciya ba so take ba, mai sona za a sami ban kwana ba mu saba ba.
Kai ne bangon farin cikina, kuma a wurinka kaɗai zan samu haka. Me yasa kake ƙoƙarin sa kanka cikin damuwa bayan da farin cikin za mu rayu tare ni da kai?
Ban san mai yasa mutane suke da son kansu sosai ba.
Ni dai akwai abu guda ɗaya da zuciyata ta ayyana mu.
Kuna bi kenan fa?
Kamar Imtihal tana da wani buri a kanka.
Ki daina wannan tunanin, saboda koda tana da wani tunani a kaina ba zai amfane ta da komai ba.
Kai ma to ka daina sa damuwan da zai hana ka tunani.
Na ɗau miki alƙawari daga yau insha Allahu ba zan sake saka tunani a zuciyata ba.
To, na gode masoyina.
Tun da ya dake ni, ya jawo mata karar tsana, na daina kallonsa a matsayin yaya mai son ƙanwarsa.
Ai ni babu abin da yake bani takaici irin ya rasa duk duniya ne, ya rasa matar da zai ɗauko ya aura sai wannan, wanda a shekaru ma ya isa a ce ta girme shi ko ta haife shi ma, amma ya rasa wanda zai ɗauko ya ce zai aura sai ita.
Ai ko ba za mu bar ta ba. Kusan kullum sai mun je gidan za mu addabe ta, wanda da kanta za ta kwashe kayanta ta tattara ta bar ƙasar.
Yara kana ta kallo na ne?
Idan ban kalle ki ba, wa kike so na kalla?
To ai bana son ka gama kallo na sai ka gama kallo na ka kammala ga baki ɗaya ka ji na sire maka.
A'a, ina kika taɓa ganin inda aka raba hanta da jini?
Haka ce? To mu je zuwa. Wallahi kai dai ka cika zolaya wallahi.
Zolaya na yi? Don na faɗi gaskiya babu cikin ne?
Ɗan nan ko kuma 'yan nan?
Ni kowanne aka samu so nake. Yau ake kawo kayan sa ranar Khadija. Kuma ina so na ɗauke ki mu je gida saboda ku gaisa da 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya. Na san cewa kina tunanin tsanan da ke tsakaninki da 'yan uwana, amma kada ki damu, zan yi magana da Umma, abin zai sassaita.
Ka san cewa ni ba ni da wani zaɓi. Ko wuta ka ce min in faɗa, zan faɗa miji.
Shi yasa nake bala'in son ki wallahi.
Abin da yasa na dakatar da kai daga nan wurin, na ce maka kar ka sake ka zo mana da matan nan, wato taka shi ne sai da ka kawo ta. To ka dakatar da wannan gurɓatacciyar matar ta, kar ka sake ka shigo mana da ita cikin zuri'ar mu. Ba yaran mu bace, ba kuma zuri'ar mu bace ba. Sirrin mu ba za ta shigo ta ji ba. Tun da wuri ka koma da ita, domin duk abin da ka gani ko kuma ya faru kai ka sani.
Haba Umma, wannan tsana da kuke ma yarinyar nan yayi yawa. A ƙasar nan ba ta da kowa daga Allah sai ni sai ku. 'Yan uwana ba ta san su ba. A wurin ƙannena ba ta ji daɗi ba, ko iyayena a ce ba ta ji daɗin ku ba, yayi kyau kenan?
Shi kenan. Baka yadda ba ko? Baka yadda ba ko? Na gaya maka gaskiya.
Gaskiya ne a nan zan batta.
A nan za ka bata? Baka yadda ba kenan ko? Sai ka shigo da ita. Allah ba ta sa'a. Duk abin da ya sa ka sai.
Umma, wai shin ina Fadila ne? Na duba ko ina da ko ina cikin gidan nan ban ganta ba.
Ka bani ajiyar ta ne? Eh? To na saida ta na ci tsire da kuɗin ko yaya? Ya za a yi da ni?
Umma, na fa duba ta ban ganta ba.
Ta ci uban duka, ina jin ko ina suka yada shegiya uku.
Duka kuma?
Ai yayi kyau. Yanzu sai ka je ka neme ta a asibiti mai yiwuwa.
Wani asibiti?
Kai saurara, ka isa? Ajiye ni kai? Za ka ringa mun tambayoyi? Da na ce kar ka shigo da ita, me yasa ka shigo da ita?
Kana so sai ka tafi ka je ka nemi mai gadi, sai ya gaya maka mai yiwa ya san inda aka kai ta. Ni na ruwana. Taurin kai ne ya kai. Ai maganin ku kenan. Duk mai taurin kai maganin shi kenan, mara jin magana ba.
Ki yi haƙuri don Allah.
Kada ka bani haƙuri. Domin ai ba laifinka ba ne ba. Ni ce na dage a kan lallai sai na zauna da 'yan uwanka. Ka ga kuwa ashe ba laifinka ba ne ba. Wannan 'yar uwata ce Ramatu. Tana da buƙatar taimako, saboda haka za ta zauna da mu.
Wannan babu damuwa. Damuwa ta shine na san me kike ji a jikinki, ba kya jin komai ko?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Dan likita ya gaya min cewa jikin naki ya yi sauƙi, za mu iya tafiya gida yanzu. Bisa ga dukkan alamu akwai magana a bakinki, amma kin gagara furtawa.
Gaskiya ne akwai, sosai kuwa.
Wace irin magana kenan?
Magana tana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ina so ka bani hankalinka a nan.
A kowane lokaci hankalina yana tare da ki. Don haka ba ki da matsala, bismillah.
Ramatu ƙawata ce, kuma ƙawar da ya kamata in mutu a kanta. A gidansu na zauna har na gama karatun secondary school ɗina a ƙasarsu. Mun yi zama da ita cikin farin ciki da jin daɗi. Bayan rasuwar mahaifinta, sai mahaifiyarta ta dawo ƙasar nan, ta zauna a gidan 'yan uwanta. Ita kuma ta zauna a gidan yayar mamanta. Ba sai na gaya maka irin wahalhalun da ta sha ba. Daga ƙarshe ma aka haɗa ta da 'yan uwanta, mashayi, mazinaci, akan ta aure shi. Ta ƙi yadda saboda ba ta son shi. Ta kira ni a waya ta sanar da ni. Duk dukan da aka yi mata, ta ƙi ta amince ta aure shi. Ta ga zamanta a can zai iya sa ta rasa ranta. Shi ne ta dawo nan wurin mahaifiyarta.
A gaskiya na tausaya mata. Duk da dai mace ne ita, ta sha gwagwarmaya.
Na san za ka tausaya mata. Shi ya sa na zo da buƙata a gare ka. Buƙatata a gare ka shi ne, ba ta da wani gata da ya wuce mamanta da kuma ni. Don Allah, ina so ka taimaka ka aure ta.
Aure? Ya kamata mu bar wannan zancen. Ki farka daga wannan mafarkin da kike yi, don na san cewa ba a cikin hayyacin kike ciki ba. Don a sani na babu macen da take son a mata wannan al'amarin.
Haka ne. Na sani zama da kishiya akwai ciwo. Amma zaman da nake a gidan nan ya fi zama da kishiya kaɗaici. Ka sani cewa 'yan uwanka ba so na suke ba. Duk ƙasan nan ba ni da wanda ya fi ka. Ban raina samun ka ba. Don Allah ka taimaka.
Tashi zauna. Soyayyar da nake miki, ko wuƙa za ki bani nake yanka naman jikina ina ci, zan miki wannan. Don haka na amince zan aure ta.
Ka amince?
Na amince.
To alhamdulillah, na ji daɗi. Ka san me, da ƙyar na shawo kanta ta yadda. Na gode sosai kuma na yi farin ciki.
Bari in je ciki. To, ga 'yar uwata nan Ramatu.
Malama Ramatu, na san cewa kin tabbatar da irin soyayyar da ke tsakanina da matata Fadila. Kuma na tabbatar ke shaida ce da kan jiya zuwa yau irin kyawawan zamantakewa da ke tsakanina da ita. Ina da yaƙinin ba za ki so wani abu ya faru ta dalilinki a nan gidan ba ko?
Idan akwai hanyar da zan bi domin magance hakan, to ni ma zan yi iyakacin ƙoƙarina domin hannuwar hakan in Allah ya yarda, insha Allah.
To alhamdulillah. Sai ki mata godiya da irin ƙoƙari da ta miki.
To, wannan tafi ƙarfin godiya a gurina. Sai dai kai in gode maka. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da ka bari zan zauna da 'yar uwata kuma aminiyata.
Babu komai. Ya kamata na sanar da ke dalilin ƙiyayyarki da 'yan uwana. Bayan na tafi ƙasan Gabon karatu, na barki na ce zan dawo gida hutu na kuma sanar da iyayena abin da ke tsakanina da ke.
Ni fa na ɗauka yadda ka matsu ka kammala karatunka, ban yi tunanin za ka sake tuna wata ƙasar gaban ba. Amma me ya canza ka haka?
Na samu farin cikin rayuwana, na samu nishaɗin zuciyata, na samu abin da
Tun kafin ka kammala maganarka na gane haka. To amma me yasa hakan ne? Amma anya kana ganin abin da ƙasarka Najeriya ba ta yi maka ba, kana ganin wata ƙasa za ta yi ma?
Ba hakan nake nufi ba.
Ka ninke wayarka ka hana ni na gani abin da kake gani. To amma ban san me yasa ka yi hakan ba.
Ka bari idan mun tafi gida za ka gani in Allah ya yarda.
Yanzu ba za ka bani na gani ba?
Gashi na faɗi ma?
Shikenan, babu damuwa, in muka je muka natsu insha Allah na san zan gani a tsanake.
In Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Ki zo mu je mana dan Allah, kin cika nawa.
Dan Allah ki bar ni in yi abin da zan yi. Ki ba kya son ki kyau ne ya ganki?
Ina so mana. Kin ji ƙarin?
Da gaske?
An sha hanya.
Kaman ba shekara da shekaru na birnin gidan ba.
Har mun je mun dawo kamar ban tafi ba.
Wallahi, ka san haka duniyar take tafiya. Haka take kamar kiftawan idanu. Kanka an kare sai kaga ka cinye lokuta. Yau dai ga ka a gida.
Ikon Allah kenan. To mu shiga daga ciki.
Ana to mu karisa. Na san ana can su Umma an taru ana jiran.
Ta gobe kenan ko? Ko
Au. Eh to kuma fa.
Ke ma me kai da kika?
To a'a, ikon Allah.
Da kika yi bacci.
Amma ai ga wacce duk ta bi ta ruɗa ni nan tana murnar ɗanta zai zo gari.
To ni na ce ki kalli agogon kuma?
Amma ke me kai?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma. Abba.
Barka da
Lafiya lau. Sannu. An dawo?
To. Yau. Lafiya lau.
Imtihal da Khadija suka girma haka? Lallai na yarda duk kwana biyu mata girma suke ƙarawa.
Ina wuni yaya?
Ina wuni yaya?
Sadam, kai man da abinka, ai ko kafin ka tafi ma haka suke.
Ai ba wani abu ba ne ba illa kawai abin da yake yi musu ne, zole da yake musu tun kafin ya tafi. Ita ce bai daina ta ba har yanzu.
Mata kenan. Alhamdulillah. Aka ce komai nisan jifa wata ran ƙasa za ta yi. Wannan magana ce wanda na yadda da ita 100%. Domin kuwa yau gashi Saddam kamar ba shi ne lokacin da zai tafi muke alhini da kuka ta rabuwa da shi ba. To yau gashi sai Allah da ikonsa ya dawo mana da shi cikin cikakken lafiya, kuma ya same mu lafiya. To alhamdulillah, abu ne wanda ya kamata mu yi murna.
Kuma wannan wani abu ne da ya kamata mu taru dukkanmu mu yi wa Allah godiya da wannan kyautar da Allah ya ba mu na zuwan ɗanmu waje dawarsa lafiya.
Wannan gaskiya haka ne. Abin da ya kamata kawai yanzu shine a duba kuma a ga menene ya dace a yi a gaba.
Ah, Hajiya Maryam, banda abinki. Menene yake gaba illa maganan aure? Ai aure ne ya kamata kawai.
Ta hannu kenan.
Mata kenan. To duk wannan ku dakata, duk wannan bai taso ba. A bashi ya huta. To wataƙila za a tada wannan magana. Amma yanzu Saddam, ga abinci da ƙannenka suka yi.
A'a, na ƙoshi.
A'a, ƙoshi ka ce fa?
Me kake nufi ka ƙoshi?
Nura ya ina saukowa Nura ya ɗauke ni muka je gidan su muka ci abinci.
Baka san za a maka tanadi ba.
Ya za a yi yara su zage dantse su yi maka su dafa muku abinci na zo a gani na fita kunya, sannan yanzu na kace ba za ka ci ba.
Gidanku ba abinci ne? Eh? Ana murnan ka dawo amma abinci? Dala Nura ta ku ta ta.
Dawo mu tafi.
Abokina, har yanzu ka ki sanar da ni abin da ke zuciyarka. Ko ba ka son mu yi tarayya akan abin da kake yi wa murna?
Ni ko nake so na sanar da kai. Saboda an ce abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa.
To ni fa kai ne dai da na sani wanda idan ka dawo hutu ba ka son komawa ƙasar Ghana. Amma yanzu na ga completely ka zaɓu Ka matsu da ka koma, me ke faruwa? Me sirrin?
Wannan hoto da kake gani
Hoto kuma?
shine dalilin da ya sa na harzuƙa nake so na koma ƙasan Gabon cikin gaggawa.
Abokina, me kake nufi ne? So kake ka ce mun ka fara soyayya a ƙasar da ka je?
Ba cewa za ka yi min na fara soyayya ba, cewa ya kamata ka yi na daɗe a soyayya sosai. Wannan hoton da kake gani shine farin cikin rayuwata, shine annurin zuciyata. Kai, dukkan wani damuwa da nake ciki idan na kalli wannan hoton ji nake samu na samu sassauci a cikin zuciyata.
Ka yi nisa. Amma abokina, anya baka ɗebo da zafi ba kuwa?
A gaskiya Yaya Sadam ya ƙara kyau. Ya ƙara fari. Idonsa ya ƙara kyau. Ki komai ma na jikin shi ya ƙara kyau.
Dama ke dai haka zaki ci. Ko da muni ya ƙaro, ke kyawunsa zaki gani saboda ita so haka take.
Kina nufin da abin da na faɗa ba daidai ba ne?
A'a, ni ban ce haka ba, ko da daidai kika faɗi, ni ban san zuciyarki ba saboda so haka take.
Kina nufin haka so yake? To in dai haka ne, na daɗe ina son Yaya Sadam kenan.
Ko kuma kin daɗe kina cutar da zuciyarki ba?
Dalilai da yawa ne suka hana ni gaya masa ina son sa. Na farko, bana da tabbacin zai amince. Na biyu kuma ina jin kunya.
Intiham kenan. Kunya? Ai ɗan uwanki ne. Sai ki faɗa mai kina son shi, na tabbatar ba shi da wata budurwa. Kuma idan kika faɗa mai a matsayinki na 'yar uwansa zai amince.
Ba ni da ilimin karantar zuciyar ɗan adam. Da na karanto zuciyar Yaya Sadam domin in ji yadda yake ji a kaina. Khadija, na kasa sanar da shi ina son sa. Na Allah Khadija, ki taimaka min.
A'a, ni zan taimake ki, ke za ki taimaki kanki da kanki saboda ba ni zan zauna miki da shi ba. Ke za ki zauna da shi saboda haka ke za ki faɗa mai.
To shikenan, yanzu ya zan yi?
Yanzu abin da za a yi, tashi za ki, ki je ki gaida shi saboda ɗazu mun gaida su a cikin jama'a.
Alaikum.
Wa alaikum salam. To.
Sannu ku ƙwaya hanya.
Ina gajiya. Gida.
Lafiya ƙalau.
A ƙanwata, har yanzu baki koma ba?
Ba mu koma ba, ka san har yanzu ba mu gama maka barka da zuwa ba.
Wannan gaskiya ne. Daɗina da wannan ƙanwar taka hankali. Wallahi.
Gaskiya ne, shi yasa nake so na sanar da ita wannan sirrin da ke zuciyata saboda mahimmancinta. Na kuwa san cewa za ta iya riƙe min wannan sirrin, babu wanda zai sani har kafin na zo na sanar da mutanen gida.
To, shi ne dai mu ba za a sanar da mu ba sai ita kaɗai.
Mahimmancinta a gurina da hankalin da take da shi, shi yasa na ba ta wannan karamcin.
Wannan gaskiya ne.
To, bara na je na yi alaula na yi sallah saboda tun da na sauko ban yi sallah ba.
A'a.
Bari in je ni ma.
To ai sai mu je mu yi sallan gaba ki ɗaya, ka manta cewa ni ma ban yi ba. Ka ji ba.
Ka Ni da na tabbatar, wallahi na tabbatar yana so na.
Me ya faru?
Ya gaya min yana da sirrin da zai bani, kuma ni kaɗai zai ba mu wannan sirrin, ba wanda zai ba mu ba.
To kin ga wannan sirrin nan da zai baki, wannan abin da kika daɗe kina nema kenan.
Ni ma zan gaya mishi. In har ya gaya min, ina da neman sirrin da na daɗe da ɓoyewa a cikin zuciya na saboda shi.
Na so mu yi magana da kai kan na kwanta. To amma yanzu bacci nake ji. Da safe za mu yi magana kafin mu fita. Yawwa.
Sai da safe.
Yawwa.
Umma, akwai wani zance da nake so mu yi da ke mai muhimmanci.
Ba su da ban da abinka. Menene shi da ba za ka taɓa zuwa min da wani zance ban saurare ka ba? Ai ko menene kake son faɗa mini, faɗa mini yanzu. Ko da yaushe kake son kuma magana, ko ba a buɗe take za ka iya gaya min, faɗi.
A'a, mu bar maganar sai gobe saboda tana buƙatan a bata lokaci.
To shikenan.
Eh.
Allah kai mana rai. Ni ma bari in je in kwanta na bacci nake ji.
To shikenan, sai da safe.
Wai Allah, sai da safen ku.
Kin gani, ni ma tafiya zan yi a kwanta.
Me yasa? Ki zauna mana.
Eh mana. Za ku yi magana da yaya.
Ni ba na jin bacci.
A'a, in dai zan tafi ki so ki same ni a ɗaki. Yaya, sai da safen ku.
Yaya.
Na'am.
Ka ce za mu yi magana ko?
Oh, haka ne ko fa? Amma maganganu da yawa masu mahimmanci ma mun ce a bar su sai gobe. Don haka naki ma ki bari sai gobe.
Me yasa? To ai ni ba na jin bacci.
Bari sai gobe. Na tabbata duk inda kike kina tare da abin da nake tare da shi.
Idan har abin da nake ji irinsa kake ji, na tabbata har yanzu na fi kowace mace dace.
Kada ki raba ɗaya biyu. Ina cikin shauƙi da shaƙuwar da muka yi da ke.
Muryoyinka kala-kala da ya sanar da ni kalamai masu daɗi na soyayya suna gamsar da ni.
Na daɗe da yadda ba mu bar juna ba. Alƙawarin mallakan junanmu yana nan ban ɗage ba.
Lokaci ya tsawaita a wurina, duk da na san kwana ɗaya ne, amma ji nake kamar mun shekara ɗaya da rabuwa. Don Allah ka yi abin da ka ce za ka yi, mai sauri mu zama ƙarƙashin inuwa ɗaya.
Don haka zukatarmu dole ne su riƙe amana su kuma mallakar ma junanmu abin da muka daɗe muna nema.
Wataƙila rayuwar farin ciki ta kusa fara tabbata daga yau. Gobe ce sabuwar shekarar da zan buɗe a shafin rayuwata.
Ba zan bari gobe ta tafi a banza ba, ba tare da 'yan uwanmu sun san abin da yake tsakanina da ke ba.
Kar ka manta, I love you.
Ni kaina ban manta ba. Don haka I love you.
Wato ka yi karatu matuƙar karatu wanda yake alhamdulillah, kuma burin kowane uba shine ɗan shi ya samu irin wannan karatu, karatun da ya kai ka har ƙasar waje, kuma ka samu sakamako mai kyau.
Yanzu burina ya dawo kanka. Me kake so ka yi?
To Abba, duk yadda ka ce ai shi ne za a yi.
Bari in sake nanata maka. Kan ka tafi dai ka san akwai kamfani na gida wanda yake kana da daman ka yi aiki a wannan kamfani, ka aiwatar a ci gaba da wannan haɓakan wannan kamfani. In kana son haka ne, to haka ɗin za a yi. In kuma ba haka ba, in buƙatar ka wani abu ne daban, sai ka faɗa mun wani business kake so kai, sai ni kuma na ga abin da zan yi domin buɗa ma.
A gaskiya idan son raina ne, kamata ya a ce na zauna a kamfaninka saboda kamfanin gida, don gaskiya zan fi mai da hankali na a wannan wurin.
To alhamdulillah, in ko haka ne ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Gobe sai ka fara. Za ka je ofis, ko da za ka samu sakatare ɗina sai ka jira kan na zo ko?
Na gode.
Yawwa. Alhamdulillah.
Ni ma na daɗe ina ta neman ki tun da asuba, amma network ya hana ni na same ki. Yanzu dai albishir da zan fara sanar da ke, Abba na ya bani aiki a ofis ɗinsa, ni ma. Ƙanwata, ba kya ganin yawan shigowa ɗakina muna tsallaka sharɗan musulunci?
Yanda nake jin ka a raina yaya, ba na iya tuna hakan. Ba kuma zan iya saisaita zuciyana ta ƙi aiwatar da hakan a kanka ba.
Na san da haka, shi yasa ni ma nake ji da ke. Don haka mu je falo mai magana.
To shi ke. Na ƙosa ka sanar da ni abin da kake son sanar da ni.
Ni ma zuciyata ta ƙosa ta sanar da ke wannan saƙon.
Me yasa duka muka ƙosa?
Saboda mahimmancin al'amarin a gurina.
Gaskiya dole da zuciyana ta ɗauke shi da muhimmanci, ganin yadda kake ta ambato muhimmancinsa.
Zuciyarki ta kyautata min, ya zama dole na yabe ta, na kuma kyautata miki da sanar da ke wannan saƙon da ke da mahimmanci a tattare da ni.
Ba kai kaɗai ba ma, komai naka mai muhimmanci ne yaya.
Har da masifa na?
Ai idan wasu za su gan shi a matsayin masifa, ni ba zan taɓa ganin shi a matsayin masifa ba. Zan ɗauke shi ne a abubuwa masu sa nishaɗi.
Lallai ni ɗan gata ne a wurin ƙanwana.
Ka wuce gata ma.
Yanzu na sanar da ke saƙon?
Ka sanar da ni.
Aure za ni yi.
Aure?
Kuma saboda mahimmancinki da karrama ki da nake yi a gurina, shi yasa na zaɓe ki a faɗin Najeriya ke ɗaya ce macen da zan fara sanar da ita wannan al'amarin. Wannan ita ce wadda zuciyata ta aminta da ita.
San me kake faɗa kuwa? Ka san me kake faɗa kuwa yaya?
Me kike so na faɗi? Bisa ga dukkan alamu na faɗi abin da baya shi yake da daidai da ra'ayinki ba ko?
Kai ma ka sani, kai ma ka san ai ba abin da zuciya na yake son ya ji ba kenan ka ambata. Me yasa zaka ambaci wannan yaya?
Me kike so na faɗa? Me kike so na sanar da ke? Alhalin na faɗa miki abin da ke cikin zuciyana?
Ƙarya ne.
Wannan zancen banza ne harshen naka ta amso daga zuciyarka, ba daidai da abin da ya kamata ta karɓo ba.
Kin san me kika faɗa a ƙarshen maganar ki kuwa?
To wallahi baraka ji, wata tsinaniya matsiyaciya bata isa ta hana ni cika.
Ya haka?
Ku ya kamata na tambaya, me ya haɗa da soyayyar Imtihal da har za ta zo tana gayan magana?
Amma gaskiya ya kai babban kuskure da ka bar Imtihal kake soyayya da wacan nan, daga gani ma ba ta da kamun kai.
Bani, tashi ba wuri.
Ke lafiya? Menene? Lafiya ke da waye? Me ya same ki?
Saddam ɗin? Me ya haɗa ki da ita har da shi har da ya sa ki kuka? Menene haka? Shi Saddam ɗin ne ya sa ki kuka? Me ya haɗa ki da
Abba, waccan nan yariyar ne ta zo tana zagina, tana aibace abin da nake so a gabana, ta ɗauke ni ma bana da hankali.
Ke laifinki. Don ko ba komai yayanki ne. Ko?
Wallahi Abba ba gaskiya yake faɗi ba. Mu biyu ma ya daka.
Ko biyu kuma? Da ke da wa? Ke kuma ina zaki?
Babu ko ina Abba, zan bar gidan ne.
Ina zaki kuma?
Ban gane.
Umma, hoton wata fa ya nuna mata a waya, kuma bayan ya san da cewa tana son shi.
Ni tun da nake na taɓa gaya miki cewa ina son ta?
To kun ji, kun ji, bai taɓa nunawa yana son ta ba.
Abba ka bar maganan kawai. Amma na san ba za ku taɓa goyon bayana ba dama. Ba za ku taɓa bari na aure yaya ba.
A'a, ni ba ruwana.
Babu komai. Zan tafi kawai.
Ka ji ko?
Zan tafi in mutu da sansa.
Ke?
Ka gani ko?
Ina naki?
Kar ki tafi ke. Yanzu Alhaji ka barta ta tafi?
To gudu zan yi na bi ta?
Alhaji ko baka bi ta ba shi ba za ka sa shi ya je yar mutane? Kar yariyar na fita wani abu ya same ta ko ta shiga wani hali.
Tun daga wannan lokacin da Imtihal da Khadija suka ja layin gaba tsakaninsu da tsana mai zafi tsakaninsu da ke, domin haƙansu bai cimma ruwa ba.
To in dai haka ne, gaskiya na daina jin haushin Imtihal domin tana da dalilin tsanata.
To shi kenan dan ta rasa abin da take so sai ta tsani abin da shi kuma yake so? Allah ya kyauta.
Amin.
Ban nan sai kuka yi abin da kuka tabbatar cewa zai faranta min zuciya idan na dawo daga tafiya. Wani irin dabbanci ne kuna neman ran yarinya ba ta ji ba ba ta gani ba.
Yaya ba haka ba ne.
Baka fahimci akwai wani dalilin da ya sa suka yi hakan ba ne.
Ban ga dalilin da zai sa su yi su aikata wannan abu haka ba, sai dai idan koma da wani dalilin. To da sananku da ɗaurin gindinku shi ya sa muka samu ƙarancin hankali a cikin abu. Yawwa!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na ji daɗin ganin ka. Zo ka shaida musu abin da kake so game da yarinyar da kai magana kai.
Eh, na yi niyan zan ƙara aure.
Aure? Wani irin aure kuma? Sadam, ka san ku abin da kake faɗa?
Fadila ne ta buƙaci na ƙara mata abokiyar zama saboda idan bana nan ta ringa ɗebe mata kewa.
To shikenan. Alhamdulillah. Idan ko ni ina iko da ku, ba zan yadda a kashe yarinyar nan don kurin iyayenta ba su kusa. Don kurin iyayenta ba su kusa, mu kuma ba za mu riƙe ta ya ba? A'a. To ma bari na tambaye ka. Ka yi bincike yarinyar iyayenta suna nan ne kusa koko?
Eh, mun yi zance da ita, ta gaya min cewa dukkan wanda suke da hakkin ɗaura mata aure a nan Najeriya suke.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan auren kurin aje a yi auren. Allah ya ma albarka. Na ce Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya biya maka bukatanka. Ku kuma ku taya shi da addu'a.
Yaya dai tunda ita mahaifiya ce, ka san bakin mahaifi, ki mishi addu'a.
Au, ke kin zuke kanki, ke ma fa kanwa uban shi ce. Jini da tsoka kuma tashi.
Amma ai ba kamar bakin mahaifiya ba.
Mai gidanmu na Kaduna.
Uwar gidata.
To ya kai sha abincin yayi daɗi?
Gaskiya kin yi ƙoƙari, yayi daɗi.
Na gode.
A gaskiya yanzu na yi dace, saboda yanzu na san cewa duk wanda bai yi mata biyu ba, gaskiya bai more aure ba.
To kaga ai ya kamata ka yi min kyauta domin ni ce na ɗora ka a hanyar tafi ta baya dacewa.
Yau abin kasuwanci ne?
Eh mana.
Ka gani kuma sai na zama dillaliya wadda za ta dinga yin ciniki.
A'a, ban yadda ba, saboda ba adalci zaki ba.
Ah, in ji wa zan mana?
A'a, ba za ki adalci ba.
To bari ka ji in gaya maka. In dai ba ita ka ɗora ba, to sai dai a fasa.
Fasa? A in dai ko za a fasa ni na yadda.
Yanzu ya amince.
Ah, bari ma ka ga, sista, tashi mu je daga ciki. Kar a je a fita da hula a kuma dawo a fita da jaka.
Mu dai ba ajiyar ta naku.
Tu sais quoi? Aujourd'hui, je veux me faire belle pour mon mari.
C'est bien normal.
Ah ouais?
Sannu da zuwa.
Ba ta yi salama ba. Gashi ni kuma ba na ma'amala da waɗanda ba sa sallama.
Ban so dai ne magana ba, amma ya kamata na sanar miki da cewa kin yi kuskure da kike tunanin nuna min wai ke tsagera ce.
To ai maganin karen bana zoman bana. Kuma ragayar huta ta huce roba. Ba mu san dai ko dai girman bola na hana iska shawagi.
Kin faɗa duk abin da ranki yake so kuma kin ji daɗi. Ina so ki sani, ban zo don rigima ba. Na zo ne na gaya ma wannan ragon mijin na hikima marar dabara wanda ya bige da auren 'yar Gabon, Niger, bakin haure. Da ina so ki sani na rabu kuma ba ma zai sake.
Idan bokanki ya baki wannan sa'ar, ki koma ki ce masa bai yi ba. Don kuwa mun riga ki kwanciya, kuma mijinmu namu ne mu kaɗai. Kuma ya hana a zo a mishi iskanci a gida.
So kike na hana ta tare min faɗa? Ko kuma so kike na hana ta aikata abin da zai sa ku daina zuwa gidan nan? Bari ki ji in gaya miki. Ina so ki sa wannan abin a ranki. Baki kai ni faɗa ba. Kuma ita ma bata kai ni ba. Na ƙyale ta ne saboda na ta tsorata ki zai yi, ni kuma nawa haukatar da kwakwalwar ki zai yi.
Wato har kin samu bakin magana. To wallahi, wallahi ina so in gaya miki, za ki rasa abin da baki taɓa tsammani.
Mais regarde-moi la petite fille là.
Laisse-la aller.
C'est quoi la petite fille là, elle me fait rire quoi.
A'a, ya haka? Subhanallah. Anti Fadila! Anti Fadila! Anti Fadila!
Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Ai ban sani ba.
Salam. Me ya faru? Me ya same shi?
Ban sani ba. Ban sani.
Yau, likita, ya jikin nashi?
Eh, ina buƙatar ganin iyayensa.
To, doctor, tuntuni mun ba da jinin kuma har yanzu me labari?
Eh, da Allah ku dan ƙara haƙuri kaɗan. Eh to Hajja, bisa bincike da muka yi, yaronku ya ci guba, kuma gubar da ya ci babba ce, Allah kaɗai ya cewa zai rayu. Kuma bisa bincike da muka yi shine mun iya tabbatar da cewa abincin da ya ci na ƙarshe shine ya yi sanadiyan wannan.
Kana nufin a gidan shi to kenan ya ciwo gubar?
Eh to.
Hasbunallah. To likita, yanzu yaya za a yi kuma menene mafita?
Eh to Hajiya, mafita ɗaya ne. Yadda mu mishi gwaje-gwaje kuma za mu ɗaura shi akan magunguna. Kuma akwai abubuwa da zai daina ci.
Zai daina ci?
Eh.
Abin da nake so ku taimaka ku faɗa min dan Allah, ta yaya aka yi guba ya shiga abinci?
Abba, kada ka tuhume su, ba za su iya zuba min guba ba.
Kaga ko ka amince da matarka, mu ba mu amince da ita ba. Yawwa, kuma mutanen gari ma ba za su taɓa lamunta su amince da ita ba duk karantin da ka bata. Ba mu yarda da wannan ba. Ke, ku faɗa mini wace ce ta zuba mai?
A'a, Hajiya ba ita bace. Kin ga tana son shi. Kuma magani ne taimakon ta yayi.
To taimakawa nawa ne ake yi da ake cutarwa? Taimakawa nawa?
Don Allah kada ki faɗa. Saboda kai, kar ki aikata abin da kuma ba zai zo yi kyau ba.
Ke haƙuri, dole na faɗa. Saboda idan ban faɗa ba, ba zan fita daga ciki ba. Ba za kuma a taɓa daina zargina ba.
Faɗa min wace ce ta zuba, ko ita ce ta zuba?
A'a.
To wace ce?
Imtihal ce.
Wa?
Eh. Jiya ta shigo nan. Ta mana hargagi har muka biye mata. Ta fita da ɓacin rai. Shine da yammaci ta dawo ta ce yau ita za ta mana girki don mu tabbatar da komai ya huce.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Ah. Kin dawo ne ki sake mana? A'a, ba haka ba ne. Na ga abin da na yi ne ban kyauta ba. Shi yasa na zo na ba ku haƙuri. Dan Allah ku yafe ni. Ba zan ƙara ba.
To, alhamdulillah dama abin da aka duka roƙon Allah kenan aka yi. To, zo ki zauna inda gaske kike.
Amma tsaya. Kin tabbata?
Na tabbatar da gaske nake.
Ke ma tuntuna ai abin da ya kamata ki yi kenan.
Haka ne. Ina yayan nawa ya fita ne?
Eh, baya nan. Yana ɗan zuwa, ba zai daɗe ba.
Bayan mun kama mata an gama girkin, sai ta ɗauko wani yaji ta ce na yayanta ne na musamman. Mu muka koma ciki. Muna ciki ne kawai sai muka ji.
Mu je. Ku zauna, munafukai. Ku zauna. Ashe gubar da aka sa wa Sadam yarinyar nan ce?
To ke yaya aka yi kika sani?
Yaya, ni dai da haƙuri zan fara tukunna sannan in gaya muku. Yanzu na ji suna hayaniya a ɗaki. Shine na ji ita Khadija tana zaginta, tana cewa yanzu da ta zuba gubar da yayanta ya mutu ba. Ita kuma tana cewa ai bata san gubar mai kisa ba ce.
To ke, gaya mu, menene ya sa kika so ki hallaka shi?
Wallahi kishi ne. Ina kishi akan ya je ya auro wata mata a wata ƙasa. Ya sake auro wata a wata ƙasan. Alhalin ni na daɗe ina son sa. Shi yasa na zuba mishi.
Kuskure ne babba da muke ɗaukan waɗansu mata da suka zo daga waɗansu ƙasashe ba abun halalan aurenmu ba ne. Mun yi tarayyan zamantakewa da mutane da suka zo daga Nijar, Chadi, Gabon, har ma Ghana.
To ta yaya za mu ringa kallon su kamar wasu ƙabila har da cewa ba za mu aure su ba? Wannan kuskure ne. Kuma yanzu dukkanmu ɗin nan mun gane kuskurenmu. Saboda haka mu ɗauki wannan darasin. Ina fatan kowa ya ɗau wannan darasin. Kowa ma ya manta. Kuma maganan nan ya tsaya a nan. Kuma kai ƙanuwarka ce ta yi kuskure. Abin da nake buƙata shine ka yafe mata.
Babu komai, na yafe mata. A ƙarshe ma aurenta za na yi.